Jama'a, barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau mun zo muku da wani sabon platform wanda kwanan nan aka buɗe shi, ko kuma an ce jiya ma aka buɗe shi, ko kuma aka yi launching ɗinsa, wanda zai taimaka muku wajen samun kuɗi sosai sosai a cikin sa. To, kamar yadda muka saba dai, a wannan bidiyo yanzu zamu nuna muku yadda za ku yi rijista da wannan platform, wanda kamar yadda aka saba, yadda za ka yi rijista da wannan platform shine a nan za ka zo, misali a nan za ka zo ka saka lambar wayarka. Misali, za ka zaɓi duk lambar da kake so ka saka taka. Kana so ka saka lambar waya, to anan zaka zo ka saka, wanda shine abu na farko da ake fara buƙata. Wanda bayan ka kammala sakawa, sai ka zo ka nan ƙasa kuma sai ka zo ka saka password. Wanda bayan ka saka password a nan gurin da kake gani, bayan ka saka password a nan ƙasa ma zaka zo ka maimaita password din. Sai na uku shi kuma abin da zaka saka shine verification code, wanda shine nan gurin zaka zo ka ga me suka baka a nan, sai ka zo ka saka. Misali, kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu sun bamu 5, gashi nan T, sannan 5, sai 8. To, bayan ka kammala sai ka zo nan gurin sai ka danna register now, wanda kana danna wannan register now din za ga registration successful, wanda hakan yana nufin ka kammala register. Sannan za su watso maka wannan gurin da suka rubuta download again, wanda hakan yana nufin kai downloading din application din su kai tsaye. Sai ka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta download. A kasancewar mu mun riga da mun yi download, gashi nan sun sa mana download again, amma kai idan ka zo kawai download za su sa maka. Sai ka danna wannan gurin da aka rubuta download, sai ka yi downloading din application. Bayan ka yi download din application din, sai ka zo ka shiga cikin sa kamar haka. Ma'ana za ka zo ka buɗe shi, inda in ka buɗe shi zai dan yi searching kamar haka, sannan zai buɗe maka fuskar application din kamar haka. To, daga nan kamar yadda kuke gani, gashi nan sun rubuta "Congratulations, get a 9000 naira", wanda hakan yana nufin sun baka kyautar ₦9,000 a cikin wannan application din. Saboda haka sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta receive now, sai kai clicking akan sa. Inda kana yin clicking, kamar yadda kake gani yanzu, gashi nan ya riga da yayi searching, ya riga da ya kammala, ya nuna cewar yanzu sun baka wannan kuɗin. Sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta go rent, inda kana danna sai ka danna wannan gurin da aka rubuta agree, wanda yana nufin ka yi agree da duka wasu dokokinsu da wasu tsare-tsaren su. Sai ka danna wannan gurin da aka rubuta rent now, sai ka danna wannan go to start din, gashi nan kamar yadda kake gani. To, shikenan, yanzu ka riga da ka yi receiving na wannan adadin kuɗin da suka baka, wanda gashi nan suna nuna maka cewar the advertisement machine is running, wanda idan ya kammala zaka ga ya buɗe automatically da kansa. Wanda hakan yana nuna cewar wannan advertisement ɗin da aka yi yanzu, gashi nan sun baka, nan sun baka advertisement revenue ₦100, sai kuma wannan extra revenue ɗin, wanda gashi nan coins ne suka baka guda 200 na NFT. Sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta confirm, inda kana dannawa kenan, gashi nan make money instantly, sai ka wuce. Wanda gashi nan kamar yadda kake gani sun baka ₦100, wanda shine balance ɗinka, wanda shine adadin abin da kake da shi a yanzu. Wanda akwai hanyoyi guda uku na samun kuɗi a cikin wannan application ɗin, wanda hanya ta farko shine wannan my advertisement machine ɗin. Sai ka zo ka danna wannan start now ɗin, wanda gashi nan kamar yadda kake gani ya saka maka completed, ma'ana yau ka riga da kayi, saboda haka sai gobe za ka zo ka sake. To, wannan na free ne suke yi, kuma kowanne idan kai kowace rana za su baka wannan ₦100 din kullum idan kai. Amma minimum withdrawal shine ₦4,000. Saboda haka kaga kenan zaka ɗauki lokaci, zaka ɗau wajen kwana 40 kana yi kafin ka tara wannan 4,000. Sai hanya ta gaba da zaka samu kuɗi da wannan platform din shine gashi nan a level ads machine, wanda shine kamar tsare-tsare ko matakai na shi wannan ad machine din wanda zaka saya a cikin wannan platform din kake amfani da shi wajen samun kuɗi. Wanda gashi nan wannan na farkon shine zaka saye shi ₦4,000, wanda total abin da zaka samu shine 219,000, wanda zaka ɗauki tsawon lokaci kana yi. Amma kuma dai abin da ake samu kowace rana shine daily zaka ke samun ₦200, ma'ana kullum idan kai zaka ke samun ₦200. Wanda kaga kenan idan wancan zaka yi kwana 40, wannan kwana 20 zaka yi. Sannan kuma ga wannan shine na ₦16,000, wanda shi kuma zaka ke samun ₦851 a kowace rana idan ka zo kai. Wanda gashi nan got rent, abinda zaka yi shine kamar yadda muka yi muku na farkon nan, shine idan ka danna got rent, idan ka biya kuɗin kenan zaka ga yaji shi yayi maka wannan ads din na dan wannan lokacin. Zaka ga idan ya cike za su baka wannan ₦200 kowace rana. Wannan kamar dai task ne da ake yi. To, shi wannan abin shine task ɗinsa, wanda kowace rana idan kai za su ke baka adadin abin da suka rubuta maka a nan idan ka sayi tsari. Wanda gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan na ukun zaka biya ₦40,000, shi kuma kowace rana zaka ke samun ₦2,256 a kowace rana. Wanda wannan ita ce hanya ta biyu da ake samun kuɗi da wannan platform ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani. Saboda haka idan kana so ka saya, zaka zo ka danna wannan go trend ɗin, wanda idan ka danna gashi nan za su baka wannan top up, wanda wannan top up ɗin shine kamar hanyar da zaka bi ka biya su kuɗin su. Wanda gashi nan idan ka zo za su baka dama, gashi nan choose the type, ma'ana ka zaɓi hanyar da kake so ka biya su kuɗin su. Wanda gashi nan akwai credit card, akwai bank transfer, akwai bank card transfer. Gashi nan duka kamar yadda kuke gani kowanne akwai. To, idan ka shiga zaka je ka biya, sannan zaka iya biyan su da coins, gashi nan USDT TRC20 zaka biya su da shi. To dai duk wanda ka zaɓa shi zaka yi. Idan ka shiga, gashi nan minimum abin da zaka fara biyan su ko kuma abin da Yake minimum da ake biya shine ₦4,000, sannan kuma minimum withdraw shi ma ₦4,000. Kaga idan ka biya ₦4,000, nan kuma na gaba shine ₦40,000, sai 41,000 zuwa 800,000 zuwa miliyan 40. Gashi nan dai duk adadin yadda kake so ka biya, kuma kowanne ga adadin percentage din da ake samu a kowace rana. Wannan na farkon zaka ke samun 12% na abin da ka biya, wannan kuma zaka ke samun 24%, sai kuma mai 40%. To kaga idan ka zo sai ka danna wannan gurin da aka rubuta a to ka kowanne ka biya a nan, kowanne ka je ka za ka biya, sai ka saka amount, ma'ana adadin amount ɗin da kake so ka biya. Misali, yanzu mu muna so mu biya ₦4,000. To gashi nan yanzu mun riga da mun saka ₦4,000, gashi nan kamar yadda kuke gani. Kuma za mu zaɓi bank transfer ne, wanda idan muka zaɓi bank transfer sai mu zo mu danna wannan gurin da aka rubuta top up. Kawai zai clicking, sannan zai ba mu dama mu zaɓi inda muke so mu biya shi wannan kuɗin. Misali, yanzu za mu zo mu clicking a Chrome, ma'ana mun zaɓi Chrome, ko kuma in ce manhajar Chrome, a matsayin hanyar da za mu yi amfani da ita wajen biyan kuɗin. Gashi nan duka dai wani bayanai sun maka, gashi nan abin da zaka biya, sai ka zo ka gashi nan account number, sannan kuma ga sunan account ɗin, sai ka zo kai kwafi ka je ka biya. Bayan ka biya sai ka gashi nan sai ka shiga wannan pay now ɗin, sannan sai ka tura musu screenshot, sannan kuma ka tura musu sunanka, ma'ana sunanka kai da ka biya za ka tura musu, sannan kuma ka danna musu bankin da ka biya, sunan bankin da ka biya, sannan kuma sai ka tura musu screenshot, ka danna wannan send ɗin. To wannan ita ce hanyar da zaka bi wajen biya. Sai hanya ta gaba da zaka yi amfani da ita wajen samun kuɗi a wannan platform ɗin shine kamar invite, ma'ana gayyato abokanka. Zaka zo ka ɗauki link ɗinka a nan, wanda gashi nan kamar yadda kake gani, invitation reward, abin da ka samu bayan ka yi inviting ɗin kenan. Sai ka danna wannan invite now ɗin, wanda idan ka danna za su baka platform ɗinka gaba ɗaya na wayarka. In kuma duka ba wannan kake so ba, sai kai copy link ka je ka kai duk inda kake so ka kai, ko kuma duk inda kake tunanin zaka samu abokanka su shigo su yi rijista a ƙarƙashin ka. Sannan kuma zaka ke samun percentage na abin da suka yi recharging a cikin wannan platform ɗin, da kuma percentage na commission da suka yi a kowace rana a cikin wannan platform ɗin. Wanda gashi nan kamar yadda kake gani, duk wanda ya zama successfully registered a ƙarƙashin ka, gashi nan in ka inviting ɗin abokanka suka zama successfully registered, ma'ana suka saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin, to zaka samu ₦600 a ƙarƙashin su. Saboda haka kaga zaka iya amfani da invitation link ɗinka ka je ka yaɗa, mutane su zo su yi register a ƙarƙashin ka, su ma ka samu wani abu a ƙarƙashin su. Sannan tsare-tsaren kala biyu ne. Akwai tsari na farko wanda shine kawai advertisement machine, ma'ana ads machine, wanda shine zaka ke amfani da shi. Sannan kuma akwai super ads machine, wanda shi zaka je ka shiga GoTrend ɗinsa kamar haka, wanda a ciki zaka ga abin nan yanayin biyan sa, ma'ana yanayin kuɗin da zaka biya ya haura da wancan, wanda shi na farko ma ₦16,000 ne, wanda kullum zaka ke cire 1,056. Sai kuma na biyu wanda zaka biya ₦48,000, wacce a kowace rana zaka ke samun 3,436. Sai kuma wannan wanda zaka biya ₦160,000, wanda a kowace rana zaka ke samun ₦15,000, wanda gaskiya wannan shi na masu kuɗi ne, amma idan kana ganin kana da kuɗi shi ma zaka iya shiga, saboda ana samu sosai, ya fi na bayan. Sai wannan hanya mai saukin ita ma da za ka yi amfani da ita, gashi nan an rubuta earn 8000 now, wanda idan kai clicking akai za ta kawo ka cikin nan. Gashi nan an sa reach 1000 withdraw now, ma'ana idan ka cike wannan kuɗin, gashi nan naira 700 da 900, naira 7,987, idan ka cike shi ya zama ₦8,000, za su baka dama kai withdraw. To hanyar da zaka bi ka cike shi ne suna so a cikin awa 24, ko kuma in ce a cikin awa 48, sai ka zo kai clicking a nan. Misali, idan ka zo a cikin awa 48 ɗin nan suna so ka cike, suna buƙatar naira 13 a domin yin withdraw. Ma'ana a cikin awa 28 zaka je kai inviting ɗin friends ta link ɗinka. Zaka danna wannan gurin da aka rubuta share, sai ka danna share now ɗin nan, za su baka link, sai ka je ka kai wa abokanka, su ma su je su yi rijista, wanda ta silar su ne zaka samu wannan naira ɗayan. Kowanne abokinka idan ka kawo zaka ke samun wannan adadin kuɗaɗen da suka ce za su ke baka, ma'ana kwandala ɗaya. To daga nan idan ya cike zama ₦8,000, za su baka dama ka je ka yi withdraw. To wannan su ne da hanyoyin da ake bi wajen samun kuɗi a wannan platform ɗin wanda za ka yi amfani da shi. Saboda haka idan kana so ka yi rijista da wannan platform ɗin, to akwai link a description, sai ka shiga ka bi wannan link ɗin ka je ka yi rijista, wanda kana yin rijista shikenan sai ka yi duka waɗannan abubuwa da muka nuna maka a cikin wannan bidiyo. To insha Allah za ka samu kuɗi sosai sosai. Kuma wannan application ɗin sabo ne fil, jiya aka yi launching ɗinsa, yanzu haka ya fara amfani. Saboda haka za ka iya saka kuɗin ka baka da shakkar komai, tunda sabon platform ne, za ka samu kuɗi sosai sosai a cikin sa. Dama shi platform idan yana sabo, to insha Allah wanda ka saka kuɗin ka ba za ka yi asara ba. Saboda haka ka samu ka saka kuɗin ka ka fara waɗannan abubuwa domin kai ma ka fara samun kuɗi a cikin wannan platform ɗin, kasancewar sabo ne, jiya aka yi launching ɗinsa. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.